Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na kimiyya da fasaha musulunci, shirin da kamar yadda sunan yake mukan kalli kimiyya da fasaha amma a musulunci. Tare muke da malaminmu a wannan makaranta, alkali Dr. Lawal Sula Abdullahi. Allah shiga wata malam, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, Abba Zayan, kuma za mu kasance da malam. To Allah shiga wata malam.
Na'am.
Wancan sati da muka yi ka fara mana bayani akan nau'o'in da nazari daban-daban da aka yi na ƙasa, inda ka kalli ko kuma ka mana bayani akan yammaci yadda suka kalli wannan research da aka yi da wanda aka gudanar, har kai mana unidentified waves, wato wasu abubuwa da har yanzu an kasa halittu da aka kasa ganewa da abubuwan da ma ake samu a ƙarƙashin ƙasa. Mun yi magana kayi akan darussan ƙasa, akan wasu abubuwa da ake samu wanda suna ƙasa ko kuma suke fitowa daga ƙasa ake samun su ko daga sama su yi ƙasa. Kai magana akan hydrology, kai magana akan glaciology, kai magana akan oceanography ko har dai climatology. To alhamdulillahi, yau nan za mu ɗora.
Na'am.
Ma'ana a nan yau, bayan duk da muka yi wannan a yammaci, ina son mu dawo gabaci, wato a cikin Alkur'ani da hadisai. Shin ma
To
sau nawa ne ko kuma sunan da Allah ya yi bayani ko aka ambaci ƙasa a cikin Alkur'ani?
A da yawa.
To, sai mu
Kuma nau'o'i ne daban-daban.
Na'am, Allah shiga ta malam.
Sai dai mu ɗan tsuntsunto.
To bismillah.
Misali, saboda muhimmancin ƙasa, duniyar ƙasa, da yalwar da take da ita, da ni'imomin da duniyar ƙasa take da ita, da sauransu, Allah sai ya faɗi ƙasa a cikin Alƙur'ani ɗin.
Masha Allah.
So da yawa Allah yakan gwama saman ne da ƙasa ya faɗa lokaci guda.
Haka ne.
As-samawat wal ard, as-samawat wal ard. So da yawa. Amma wani lokaci kuma za a faɗi ƙasa daban. To tunda yanzu ba muna maganar samawat ɗin ba ne, maganan ard ɗin muke magana. Amma tunda Allah yakan gwama yakan faɗe su gaba ɗaya, to duk inda muka zo za mu magana akan ard ne da ya shafa yanzu. To ard, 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 wanda dama tun a can etymology mun faɗi abin ɗaya ard ce.
Sunanta.
To ardu, al'ardu bidamma, wato da rufu'a. Ladi da rufu'a shine ru.
Ardu kenan ko?
Al'ardu.
Na'am.
Bidammi. Allah sai da ya ambata a cikin Alƙur'ani so 34.
34.
So 34.
Mai rufu'a.
Mai rufu'a.
Hai.
So 34. Sannan al'arda, al'arda mai wasali bisa, ladi da fataha ko da wasali bisa shine la ɗin nan da aka ce. To sai da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani so 86.
86.
86. Sannan al'ardi da kisra da wasali ƙasa, ladi da wasali ƙasa shine li ɗin nan.
Na'am.
To Allah shi ma ya fi faɗa a Ƙur'ani. Sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa so 331.
Allahu akbar.
Sannan sai inda ya zo arzan, wato ladi da faɗuwan fataha.
Na'am.
Wato da fataha guda biyu. Arzan Allah ya ambata so biyu a cikin Alƙur'ani, so biyu kawai a cikin Alƙur'ani mai tsarki.
So biyu.
Sannan sai ardikum, ardikum. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi ardikum so uku a cikin Alƙur'ani. Sannan akwai ardina, fi ardina, Allah ya ambata shi ma so uku. Tabaraka wa ta'ala. Sai ardahum, ardahum shi kuma Allah ya ambata so ɗaya a cikin Alƙur'ani.
Sai ardi, ardi, wato bayan ladin akwai ya, ardi da kisra da ja na ya. Shi ne shi kuma Allah ya ambata so ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
To in ka haɗa 34, 86, 331, 2, 3, 3, 1, 1, za ka samu 400, kila ka tara.
Na'am. Na'am. Da 61.
Haka yake.
Oi.
461.
Ha?
Abin da za ka samu kenan.
To Allah shiga ta malam, kafin ka ci gaba.
Na'am.
Akwai inda kawai bayani ne ko lugga ce ta sa ake canza wannan, kaga ardu, wannan ardan, wannan ardun, wannan ardi da sauransu.
Aha. Eh, very good. Wannan fannin na hau ne.
To.
Na Larabci.
Na'am.
Inda aka samu damma, wato rufa, ko aka samu fataha, ko aka samu kisra, ko aka samu faduwan fataha.
Na'am. Yawwa. Kamar wannan ardi.
Wannan Wannan ta fannin nahawu ne.
Na'am.
Ta fannin nahawu ne. Yawanci a fa'iliya yakan zo damma ne.
Amma da duk gaba ɗaya dai ana magana akan ƙasa ne.
Eh, akan ƙasa ne. Maf'uliya ya zamo fataha, sannan kuma majruriya ya zamo da kisra.
To.
To wannan fannin nahawu ne. Ba sai mun shige shi ba, amma yanda muka faɗi haka ma muna ganin ya gamsar.
Na gane. Ya wadatas.
To sannan akwai inda yake haɗewa da lamirai.
To.
To amma duka sai ya zama ko da kisra ko da fataha.
Ko da fataha gaba ɗaya.
Damma, Ko da faɗuwan fataha.
Na'am.
Shine kaman ardan can da muka yi abin nan.
Na'am.
To wannan shine abin da yake. To kaga 461 mu faɗe su ai da yawa.
Aiki ne ƙwarai. Ja kuwa.
Yawa, sai dai in muka yi tun da haske mukan bayar.
Na'am.
Saura kuma akwai malamai manya-manya da sukan saurare mu da ɗalibai 'yan uwanmu, to sai su faɗaɗa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Mu kuma sai mu ɗan ciro abin da ya fi shafan abin da muke magana a kai, shine duniyar ƙasa.
Muke tattaunawa. Duniyar ƙasa. Na'am. Na'am, malam.
Sai mu fi karkata gana.
Bismillah.
To mu je ko?
Bismillah malam.
To shikenan. To mu fara da mai zamma ɗin da muka faɗa.
Na'am.
Shine al'ardu. Wanda Allah ya ambata su 34.
34 ƙwarai.
To kaga misali a suratu Ali Imran.
Na'am.
Aya ta 133 Allah ya faɗi irin wannan kalma inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu.
Na'am.
Wato ku gaggawa zuwa wata gafara daga Ubangijinku, kuma sannan zuwa aljanna da wanda kike faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa, aljanna.
Na'am.
To kaga ardu ga yanan an faɗa a suratu Ali Imran aya ta 133. Sannan akwai suratul Isra'i aya ta 44, wato Ƙur'ani sura ta 17 aya ta 44.
Na'am.
Inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa tusabbihu lahu samawati saɓu wal ardu wa man fihinna.
Na'am.
Wato sammai bakwai da ƙasa da abin da ke cikin su su biyun nan suna ma Allah tasbihi.
Allahu akbar.
Kaga ya faɗi sammai bakwai, mun ta maganar sammai bakwai kafin mu shiga kowanne daban-daban.
ƙasai bakwai. Eh, ƙwarai, can an faɗi sammai bakwai ƙwarai da gaske. Haka ne. Na'am.
To sannan sai wani misalin na ardu ɗin da na uku.
malam. Na uku.
Shine sai mu je suratul Muzammil.
Na'am.
Suratul Muzammil aya ta 14, wato Qur'ani sura ta 73 aya ta 14. Yana cewa yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila.
Haka ne.
Kaga ya faɗi ardu a nan. Ranan da rana da ƙasa ke jijjiga. Wato menene ake cewa girgizar ƙasa.
Girgizar ƙasa. Na'am.
To waɗannan cikin 34 ai ina ganin ukun nan ma sun isa haske.
To wannan girgizar ƙasar, ko da yake za mu yi tunda da mun shigo cikin wani wuri ya kamata mu ɗauko nau'in girgizar ƙasa, tunda kaga nau'i ne.
Akwai girgizan ƙasa na yanayin wurare daban-daban. Akwai girgizan ƙasa na alamun tashin alƙiyama.
Allah.
Iza rujatul jibalu rajja.
Rujja wa bisatu jibalu. To.
A idza rujatul ardu rajja wa basatul jibalu bassa fa kanat haba'an munbatha wa kuntum azwa, ga su nan.
A'a. Wato akwai wadda ake wace
Yawma tarjufu rajifa tatba'u har radifa, akwai waɗannan.
Na'am.
Ai ka san dama mun ce a kimiyya da fasahan nan muna ta tafiya, muna ta tafiya har sai mun zo yanda duniya za ta naɗe ma da yaya za ta naɗe.
Ai an ɗauko na ga ka.
Yawwa, ba shi yasa a wancan shirin da aka ce za a yi dare ba za a abin nan ba, ce a ai duniya har yanzu da saura tukun.
Sai dai haka ne.
Yawwa, to wannan ma shine abin da ake cikin.
Na'am. To. To yaushe ya kamata mu tattauna, mu tambaya akan girgizar ƙasa bayan mun gama wannan?
Wato idan muka gama muka shiga da ɗan nisa ne.
To mu bari.
Amma sai mun shiga yadda abubuwan da suke cikin ƙasa mun ɗan faɗe su can ɗan shafa.
Eh. Eh.
Za mu zo mu riƙa fitar da layers ɗin da ke ƙasa.
Wato duk kawai wannan abun da ake magana akan kilomita 10 ne kawai
Eh, wanda aka iya isa ba?
ya isa.
Eh, isa.
Sai dai amma da yake yanzu ilimin gabashi ne shi zai wuce nan.
Ilimin gabashi shi ya wuce a bayani.
Na'am.
Shi ba isa ba ne kuma fa. Ba musulmin ai da zai ce maka ya wuce kilomita 10 nan.
To. Wane mutum?
Eh, haka kuma ba wanda yake ba musulmin ba, ko ba Yahude ko ba Nasare, Kirista ko wani ya ce maka ya wuce kilomita 10 nan.
Ka taɓa yin wani bayani kake cewa idan za a samu abin da za a fasa Najeriya ko daga nan a fasa a huda za mu ɓulla Amerika.
Na'am. A huda. Eh. Eh, da can wajen Honolulu ba a cikin Atlantic Ocean na can.
Eh, ka ce tun da duniya haka take ƙwarai da gaske.
Eh, to amma waye je?
Wa ma ya fara?
Ba yi da wa ya fara, to kowa zai fara? Babu.
A da kila malam a kimiyyance.
A yanzu a yanzu babu kuma ba zai yiwu ba.
A wai kila kai yanzu.
A ni ba ya ai can ga su gada.
Na'am malam. To.
Saboda haka wannan shi ne bayanan da Allah za a ga duk bayanan da ayoyin da muka ɗauko misalan su suna nuna yadda ƙasa take da yadda ni'iman da Allah ya sa a ƙasa.
Bayanan kenan a ciki ardu kenan. Ƙwarai kuma akwai ban tsoro fa Allah shiga ta malam.
Na'am.
Ayoyin da ake fitar da su. Za ka ga cewa Allah ne yake nuna ikonsa da izzar shi a duniya da abin da ke faruwa da abin da ma zai faru.
Ƙwarai kuwa.
Duk ayoyin da kake ambatowa.
Eh, eh, akwai shi yasa ai to ai Alƙur'ani shi ya mana shakundum ɗin da warkan. Shi yasa ai har yanzu kaga duniyar yammaci suna ta ƙoƙarin raɓuwa da Alƙur'ani don su fitar da ilmomi.
Oh.
Kwanan nan na karanta a intanet wani malamin da shi ba musulmi ba ne, amma na jami'a. Amma kullum binciken irin waɗannan abubuwan da musulunci ya ce shi ne yake yi, kuma shi ke koya ma ɗaliban shi.
Sai ya je sai ya fake ya koma can.
Eh, shi ke koya ma ɗaliban shi.
To.
Saboda in ka tafi na duniyan yammaci, ana tafiya ana tafiya ilimin sai ya tsaya. An gama.
An gama.
Eh, sai ka dawo, sai an dawo duniyan yammaci, gabaci.
Sai dai a dawo baya.
Sai an dawo duniyan gabaci na musulunci.
A ta kame kame. Sai dai a dawo ta musulunci.
Eh, shi ne sai a samu abubuwan da yawa da suke.
Breakthrough.
Kuma nan ake sa na duniyan ilimin duniyan gabashi shike jagoranta zuwa ga aje ga abubuwan da za a je a fitar. Shi yasa ai jawami'ul kalimi ne Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in aka fasa sai ai ta fito da abubuwa, ai ta fito da abubuwa. Ko wani aboki na Allah ya ji kanshi.
Amin.
Eh, malami ne kuma tafsiri, yana ma tafsiri sosai. In ya gani sai ya ce, "Oh, kullum in ka jawo aya sai in ga gashi ina ma mutane har tafsirin shi, amma ban san akwai kimiyya a ciki ba. Sai da kai na je na duba sai na ga kuma haka ne."
Allahu akbar.
To ka gani mu yana daga cikin mu'ujizan Alƙur'ani.
Fasawar da ake yi ba da ilimin da yake ɓoye.
Yawa. Eh, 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 sai ka ga su abubuwa da dama. To kaga ardu kenan da muka yi magana wanda Allah ya faɗa so 30 da huɗu.
Huɗu.
Mu shiga ɗayan.
Bismillah.
To ɗayan shine kuma arda mai wasali bisa.
Na'am. Shi ne mai tamanin da shida.
Mai 86. Eh, to kaga shi ma 86 da yawa. Amma mu ɗan kawo misalai kaɗan.
Gaskiya kam. Na'am.
Misali cikin Suratul Baqara aya ta 255, wato Ƙur'ani sura ta biyu kenan.
Eh. Na'am.
Ai akwai a cikin Ayatul Kursi.
Eh.
Allah yana cewa wasi'a kursiyuhu samawat wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim.
Al'ard. Haka ne.
Kursiyin Allah ya yalwace sammai da ƙasa. Kuma kiyaye wannan abin ba zai gaji da Allah ba, bai gagari Allah ba.
Gaskiya ne.
Allah shine maɗaukaki, shine babba.
To kaga ai ba mu zo ma maganan kursiyu ba.
Ba a ma zo ba.
Eh, to ga yanan kuma ga ƙasa an faɗa. To sai kuma misali na biyu a wannan yanayin.
Na'am.
Shi ma Suratul A'rafi kenan.
Na'am.
Wato mun ɗauko ne, akwai ma mukan tsallake ma mu je can sannan mu abin nan, ba wai jeri ne ni ke kawowa ba.
Yawwa, eh.
Tunda zaɓowa ne kawai muke yi. Kamar sura ta 7 kenan aya ta 54, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin.
Ayyam, ƙwarai da gaske.
Cewan ubangijin kuɗin nan wanda ya halicci sammai da ƙasa cikin kwanaki 6. Kaga kwanaki 6 nan za mu shigo mu ga ya kwanaki 6 nan suke.
Yawwa, kwanaki 6 nan, to barin bari ka gama.
Na'am.
Bayanan da aka yi a cikin Alkur'ani. Sai mu dawo, ko yana iya tambaya yanzu saboda mun zo kan gaba.
Mu bari mu kawo waɗannan misalan.
To bismillah.
Dan maganan tana da tsawo.
To bari mu bari
saboda haka kila mu gani ko shirin nan ma dan tagaza abin da sannan mu je can.
To bismillah.
Saboda za mu fitar da wasu abubuwa ana.
Na'am, dan ka san kana ɗaukowa kuma tambayoyi suna fitowa.
To shine fa.
Shi yasa ya dole.
Eh, to ka ije mun wannan tambaya, za mu zo gare ta Sai na uku, a misalin da muka iya ɗaukowa akwai Suratu Fussilat aya ta 9.
insha Allah. Madalla, madalla. Eh.
Wato Qur'ani sura ta 41, inda Allah yake cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini. Fi yawmaini. Shin ka ce, shin ku za ku kafirce mu wanda ya halicci ƙasa cikin kwanaki 2? Can sama da ƙasa aka ce kwanaki 6.
Kwanaki 6.
Nan kuma aka ce ƙasa cikin kwanaki 2.
Na'am.
Za mu zo, shi yasa na ce kafin ka riƙe wannan Mu tattaro ma jama'a tunanin abin.
tambayar. To na zan riƙe ta.
Sannan sai mu zo mu faffalle musu.
Yawwa.
Mu wargaje mu bubbuɗe yanda abubuwan suke.
To masha Allah.
Sai kuma inda Allah tabaraka wa ta'ala a suratu Qaf aya ta 38.
Na'am.
Shi ma yake faɗi, wato Qur'ani sura ta 50.
Na'am.
Inda yake faɗa cewan Bismillahir Rahmanir Rahim walaqad khalaqnas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin. Wato haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu cikin kwanaki 6. Suratu Qaf aya ta 38. Shi ma wannan wani misali ne, kaga an faɗi kwanaki 6, wanda can ma an faɗi kwanaki 6, amma nan an faɗi kwanaki 2. To za mu zo mu ga yaya za mu cire. Sai kuma arda da ya zo a wasali bisa, akwai shi kuma huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Suratul Mulki kenan aya ta 15, wato Qur'ani sura ta 67. Shine wanda Allah nan wanda ya sanya muku ƙasa ta zamo huwatacciya, huwatacciya, wato Allah ya huwace ta gare ku, ku yi tafiya a duk sasanninta, gabas zuwa yamma, kudu zuwa arewa, ku ci ma abin da ke arzikin Allah da ya sa, wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Kuma ta da Allah, tayarwan daga hannun Allah yake, zai tada ku wata rana, zai ba ku abubuwa da kuke nema kuma tun a duniyan ma. To waɗannan su ne abin da aka faɗa na misalai na arda da wasali bisa sau 86, muka ɗan tsuko guda 5 kawai nan.
Na'am.
To sai inda aka faɗa so 331. Shi ma 331 shi al'ardi ne da wasali ƙasa. Misali, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Kuna da tabbata a ƙasa kuma sannan da jin daɗi zuwa wannan lokaci. Mustaqarrun, za mu zo shi ma yanda ƙasa ta zamo haka, ya aka yi ta zamo inda za a tabbata a ji daɗi. Suratul Baqara aya ta 36. Da kuma walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, Suratul Nisa'i aya ta 131, da Allah yake nuna Allah shi ke da abin da ke sammai da abin da ke ƙasa. Ha kuma walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha'u. Shine shi ma Allah ke da mulkin sammai da ƙasa da kuma abin da ke tsakankaninsu, sannan yana halittan abin da ya so ya halitta. Suratul Ma'ida aya ta 17, wato Qur'ani sura ta 5. Akwai wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irun yadiru bi janahi illa umamun amsalukum. Suratul An'am aya ta 38, sura Qur'ani sura ta 6 aya ta 38, inda yake nuna abubuwan da suke taka ƙasa.
Dabbobi ne da mutane ne masu taka ƙasa, da tsuntsayen da suke tafiya ma da fuka-fukansu, al'ummomi ne kaman ku. Allah yake nuna mana irin wannan. Sannan irin su qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah, ka ce ba wanda ya san abin da ke sammai da ƙasai na gaibi sai Allah.
Hakika.
Kaga shi ma a Qur'ani ne, Suratul Namli aya ta 65. Akwai kuma min ayati khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum, yana daga cikin ayoyin Allah halittan sammai da ƙasa da sabawan halussanku, harshe, harasanku.
To.
Wannan yayi da Hausa, wannan yayi da Turanci, Barmanci, Fulatanci, ga su nan.
Harasa.
Suratul Rumi aya ta 22, wato Qur'ani sura ta 30. Irin da inda Allah ke cewa la halqus samawati wal ardi akbaru min halqin nasi, ya da lai halittan sammai da ƙasa ya fi halittan mutane. Suratu Gafir aya ta 57. Da irin su fadir samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah shine wanda ya kaka halittan sammai da ƙasa kuma a tare da ku ya sa muku abokan zama. Mace Allah ya halitta mata namiji, namiji Allah ya halitta mishi mace. Suratu Shura aya ta 11, wato Qur'ani sura ta 42. Akwai irin su yas'aluhu man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an, Suratul Rahmani kenan, aya ta 29, wato Qur'ani sura ta 55, wanda suke sammai da wanda suke ƙasa suna roƙon Allah kullum, kuma Allah kullum yana cikin aiki ne. Sai na irin su Allahu allazi halaka sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna. Suratul Talaqi aya ta 12. Allah ya halicci sammai bakwai, sannan ƙasai ma ya halicci irin haka. Wato bakwai kenan.
Bakwai kenan.
To kaga inda muka samu ayan ƙasai bakwai da sammai bakwai.
Da ƙasai bakwai da sammai bakwai.
Wanda yake duniyan gabashi su suke da wannan, amma duniyan yammaci ba su da wannan. Saboda haka kaga wannan shine inda yake nan gaba shi ma in muka zo magana game da ƙasai bakwai za mu fitar da abubuwan da za mu iya fitarwa insha Allahu. Sannan mu zo kuma game da sammai bakwai ma shi ma wani lokaci. To waɗannan cikin 331 mun kawo waɗannan misalan na irin yadda Allah ya ambata, ga 10 nan daga ciki.
Na'am.
To akwai inda kuma Allah ya faɗi ardan da faɗuwan fataha. So biyu ne kawai wannan.
Su so biyu ne kawai.
Irin su inda Allah yake cewa uktulu Yusufa aw itrahuhu ardan. Saboda haka wannan ardan ɗinnan suratu Yusuf ce aya ta 9, wato Qur'ani sura ta 12.
Na'am.
Akwai kuma inda yake cewa wa aurasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lan tadauha. Suratul Ahzabi aya ta 27, wato Qur'ani sura ta 33. To sai kuma ardikum da ya faɗa so uku.
To so uku aka faɗi ardikum ko?
Eh, so uku. Kaman yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun, Suratul A'rafi aya ta 110.
Na'am.
Saboda haka to kamar akwai kuma yanda yake cewa qalu ina hazani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum, Suratul Aha aya ta 63. Akwai kuma yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun, Suratul Shu'ara'i aya ta 35. Akwai kuma ardina shi ma guda uku ne Irin lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina, a Suratu Ibrahim aya ta 13.
Shi ma guda uku ardina.
Akwai qala aji'ta la litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa, Suratu Daha aya ta 57. Akwai wa qalu inna tabi'ul huda ma'aka nutahattab min ardina, Suratul Qasas aya ta 57. Akwai ardahum guda ɗaya inda Allah yake cewa wa aurasakum ardahum wa diyarahum, Suratul Ahzab aya ta 27 kamar yadda muka kawo a baya. Akwai ardi wanda ƙwaya ɗaya tilo da Allah ya kawo, shine misali ya ibadiyal ladzina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun, Suratul Ankabuti aya ta 56. To waɗannan su ne daga cikin ayoyi 400 Da 61.
Da 61 ko? Na'am.
Allah ya faɗi wasu daga ciki wanda muka iya kawowa yanzu, wanda nan gaba a bayananmu na gaba za mu iya tsintsince abubuwan da za mu iya tsintsincewa don abin da yawa.
Allah shiga wata mala, a ciki akwai tambayar nan sai na yi ta, sai dai ka fara amsa in ba lokaci sati na sama ma'ida.
Na'am.
A cikin Alkur'ani Ayoyin da ka kawo, akwai inda Allah ke cewa ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6. Akwai kuma wadda ayar da aka ta ce kwana 2. Mu aji sammai mu dawo a ƙasa. Kwana nawa aka yi ƙasa ko ƙasai, kwana nawa aka yi sammai?
To, ai wannan ballo ka ballo.
Na ballo aiki.
Ka ballo aiki kana.
To an ce lokaci yayi.
Magana abokin fira ga kana kuma wainin baya.
Eh, to abin da zai faru, Allah shiga ta malam. Domin sanin amsoshin tambayoyin nan da muka yi.
Na'am.
A tara sati na saman, Allah mai kowa mai komi ya kai mu.
A lokacin ya iso kenan?
Lokaci ya yi, ɗan ya riga ya nuna mana.
To shi ke da to
Ya alamunta.
To Allah ya kai mu.
To Allah shiga ta malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya kai mu mako na gaba.
Mai sauraro, a nan za mu dasa aya wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci a yau, inda malam ya yi mana bayani akan wato lokuta ko kuma yanayi ko kuma nambobin da yanayin namba da Allah ya ambaci ƙasa ko ƙasai a cikin Alkur'ani mai girma, da kuma fassarori ko kuma bayanai da malam ya akan wannan ayoyi. A nan ne za mu dasa aya sai sati na sama in Allah mai kowa mai komai ya kai mu a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Shiri ne wannan na 60, a ce shiri na 61 kuma in Allah ya yarda a ji amsar da malam zai bayar. A madadin Ahmed Alhassan Dan Kurmi, ni ne Abba Zaya nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.